Inda duk abin nan da ake jama'ar gidan ba su da masaniya. Kusan duk ranar da za a zo ɗin ba su gidan, suna yawon asara, yawon biɗar asiri, asara 10 da 20, babu kuɗin su ba imani. Yanzu za mu ɗora. Farin cikin da mama da iyalinta ke ciki ma ɓata baki ne. Sun yi amanna cewa wannan ce shekarar farin cikinsu. Addu'o'in da suka daɗe suna ƙwanƙwasawa ƙofa yau kam an buɗe musu dukkan ƙofofin. Duk wani tsohuwar ajiya ta mama da ta jiɓanci kadara ta ɗaga ta saida. Ta yi wa bikin shiri matuƙa da gaske. Ga dangi masu zuciyar yi mata da Allah ya haɗa ta da su. Takanas suka ziyarci Gaya ta saida manyan gonakinta na gado guda biyu. Ba ƙaramin kuɗi ta samu da su ba, kasancewar yadda yanzu kowa ya koma noma gonakin daraja suke. Tuni ta fidda kuɗin kayan gado, kayan kicin da sauran tarkace na Hindatu. Maryam kam dama da 'yan kuɗaɗenta da take saka ran za su ishe ta sayan kayan gado. Ga mamakin su sai ga kuɗaɗen babansu ya damƙa musu a ɓoye ya ce su je su zaɓi kayan gadon da suke so. Shi ɗin ma gonakinsa biyu ya siyar da ke Gayan. Dama ba shi yake amfana da su ba, 'yan uwansa ne. Cikin rufin asirin Allah sai ga su sun tashi da kayan gado na kere sa'a masu kyau, tsada da aminci. Bata sake shiga farin ciki matsananci ba sai da mami ta damƙa mata fasfot ɗauke da biza ta ƙasashe biyu, Saudiyya da China. Maryam, ina son in je siyayyar lefen Abdallah ne, sannan ke kanki ina so in miki siyayya irin wadda uwa take wa ɗiyarta. Na so ƴa mace amma Allah bai bani ba, to a yanzun kuma sai Allah ya bani ke. Na so a ce lokacin bikinki da Abdallah bai haɗe ba, da ina mai tabbatar miki a nan gidan zaki zauna har a kammala taro a miƙa ki gidanki. Sai dai duk da haka bikin magaji ai ba zai hana na magajiya ba. Za mu fara zuwa China mu yi siyayya, sannan mu dawo Saudiyya mu yi umara. Ku yi addu'a, kowannen ku ya roƙa kanshi alkhairi kan sabuwar rayuwar da za ya shiga. Ni da ke ne da Abdallah. Rasa bakin da za ta gode mata ta yi, sai dai ta tsinci kanta cikin zub da ƙwallar farin ciki. Tabbas uwa ce mami, uwa ce wadda ta san ciwo da darajar 'ya'ya. Babu shakka ko ita ta tsuguna ta haife ta, iyakacin abin da za ta mata kenan. Haɗuwarsu ta tabbatar daga Allah yake. Bata manta yadda ta ji bata son aikin gidan mamin, ashe alkhairi ne Allah yake nufinta da shi. Gaskiya ne maganar Allah haka take da yake cewa cikin Alƙur'anin shi mai girma. Za ku iya ƙin abu kuma alkhairi ne a gare ku, sannan za ku iya son abu kuma sharri ne a gare ku. Allah shi ne ya sani, ku ba ku sani ba. Mama kam rasa mai za ta faɗa ta yi, babu shakka duk yadda ka ga Allah ya yi da rayuwarka bai yi don zalunci a gare ka ba. Ya yi ne saboda shi ne mafi sani ga abin da ya dace ga bawansa. Raliya har da hawayen farin ciki. Damuwarki ta zo ƙarshe Diana, Allah ya yanke miki maƙiya kuma sai su kashe kansu don baƙin ciki. Abin da ta dinga faɗi kenan fuskar ta ƙunshe da murmushi. Hindatu kan buri ya cika don ta ce ko iya haka Allah ya bar su sun gode masa. Allah ya nuna isa da buwayar shi, ita ma tata biza ɗin umarar na nan Jabir ya tanadar mata bayan sun angwance da wata ɗaya. Ƙarfe 2 na azahar jirgin Ethiopian Airlines zai ɗebe su zuwa Ethiopia, inda a nan za su fara yada zango kafin su isa ƙasar Sin. Cikin masu rakiyar tasu har da Jabir da Hindatun shi Abdulrahim, sai Zubaida, Raliya da yaron ta Fadil. Ranar ne Abdulrahim suka fara haɗuwa da Jabir. Tuni ya daɗe da sanin waye Jabir ɗin da kuma matsayin da yake kai a yanzu a gun Maryam ɗin. Don haka gaisuwar mutunci suka yi tamkar sun jima da sanin juna, kusan dukkansu sama-sama suka gaisa da Abdallah. Ya ja gefe yana faman cin magani tamkar wanda aka yi wa dolen tafiyar. Ita kuwa Zubaida bata damu da ta ƙyale shi ba ganin yadda yake faman fuskewa ba. Tana liƙe da shi tana zuba rawar kai, yayin da shi kuma ya yi mata ɗif ko kanzil ya ƙi tanka mata da ita cikin hirarta. Cike da bege da ƙaunar juna suka yi sallama lokacin da aka soma neman matafiyan. Maryam ce ƙarshe saboda tsayawan da suka yi da Abdulrahim. Abun mamaki, ban ga irin sallamar nan da masoya kan yi ba yayin rabuwa da juna. Abdulrahim, me ke faruwa? Murmushi ya saki ya ce, me kika gani Maryam? Kina tuhuma ta ne kan rashin damuwata da tafiyar da zaki yi ki bar ni? Dole in tuhume ka mana Abdulrahim.
Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba na sha kama ka da laifin ƙin sakin jikinka idan muna tare. Matuƙar Abdallah na a gun, wai shin tsoron shi kake ne ko me? Aure fa za mu yi nan da sati 3, kowa ya san da zaman ka. Ko wata barazana yake maka a ɓoye wanda mu ba mu san da ita ba? Sai daga ya tuntsire da dariya har yana ɗan dukawa, babu tsoro balle barazana a tsakanina da shi. Ke kika dai fuskanci hakan. Asali ma abin da kike zaton ba haka ba ne. Allah shi ne mafi sani ga abin da yake cikin zukatan bayin shi. Allah ya kai min ke lafiya, ya dawo min da ke lafiya. Ki kula min da kanki matuƙa, ki yi wa kanki addu'a mai yawa, Maryam. Kada ki kashe wayarki da wuri, zan kira ki kafin ku tashi. Sallamar da suka yi kenan. Ko da ta shiga gurin ta yi tsammanin ya daɗe da wucewa tunda sun riga ta shigowa da wajen minti 15. Sai gashi tana gaba gun screening, shi kuma yana tsaye a bayanta. Gaba ɗaya sai ta takura. Tana ji a jikinta tamkar yana ƙare mata kallo ne kawai. Gashi doguwar riga ta saka, sai rolling da ta yi wanda iyakacinsa kafaɗa. Heel shoes ta saka wanda sanadiyar hakan ya sa ta kusa kama Abdallah a tsawo. Ko cikin jirgi ma number ɗin seat ɗin nasu daga shi sai ita. Mami na a seat ɗin bayan su, tamkar ta zura a guje ta bar taɓa zaman kusanci na tsawon lokacin da za su yi yanzu ba. Ta nutsu tsaf tamkar a ce ket ta zura a guje. Wayarta ta yi tsuwa ta duba, sai ga kiran Abdulrahim. Tamkar an ce mata ta kalli gefen shi, sai ta tsinci idanun shi a kanta. Wani irin kallo yake mata da ta kasa fassara ma'anar shi. Shi ba harara ba, shi kuma ba normal kallo ba. Ya kafe ta da mayun idanun shi masu cike da kwarjini, sai ta tsinci kanta da kasa ɗagawa har wayar ta tsinke. Gani ta yi ya ciro tashi wayar ya fara danne-danne, hakan ne yasa ta yi saurin jan tata wayar ta soma dubawa Abdulrahim ɗin saƙon kar ta kwana kan ba za ta iya amsa waya ba a yanzu. Cikin yi masa sallama da bankwana. Sai da kamfanin layin sadarwa suka tabbatar mata da yake sanda ta sauke idanunta daga kan wayarta. Ta sauke siririyar ajiyar zuciya daidai lokacin da ta ji shi kuma a nasa ɓangaren ya ja tsaki ƙasa-ƙasa ya furta, "Fool." Ɗaya wayar shi da ta fara ringing ta ga ya janyo ya zura earpiece. "Hello baby. Muna jirgi yanzu, za mu tashi. Okay, bye, take care. I will miss you too." Ya kashe wayar gaba ɗaya ya ajiye ta guri ɗaya. "Janye cat eyes ɗinki nan daga kaina. Yanzu zan sa a canza miki gurin zama in dai kika ci gaba da kallo na. Ban son kallo, kin gane?" Ji ta yi kamar ta hukunta idon nata da har yayi kuskuren kallon shi. "Me zan kalla wanda babu shi jikin Abdul ɗina?" Ta faɗa cikin dakiya kamar ma ba da shi take ba. Kanta na kallon wani sashi da Amani. Ko skin ɗina kawai bata yi kama da ta baƙin mijinki ba mai zubin ta 'yan garuwa. After all ma kin san da hakan kike ƙarewa mijin wata kallo. Kin san kina so tun farko baki yi magana a taimake ki ko a ƙwarƙwara ki zo. Yanzu kam it is too late, ƙwalelanki. Maganar ta mata baƙi da yawa, ta yi ƙoƙarin control ɗin ɓacin ranta don ta samu maida masa amsa yadda ya kamata. Shi ɗan garuwan ai Allah ne ya halicce shi. I mana, da ke kika halicce shi? Ya katse numfashinta ba tare da ta ida ba. Da sauri ta ɗora don kada ya ci da rabonta ba tare da ta samu ta rama ba. Ba kyau ko kuɗi nake so ba, mutunci nake biɗa da daraja. Kai ɗin kuma ai ina ma kallon mace ne 'yar uwata, kaga babu yadda za a yi in ce ina son jinsina. Abdul ɗina ya fi min kowane namiji cikin jinsin maza, ko a mai min shara ba zan iya ɗaukar ka ba. Sai dai mai wankin toilet. Ƙarya kike wallahi, ya faɗa cikin fushi da ɗan ɗaga sautin shi. Ita kanta ta ɗan tsorata don ƙasa-ƙasa suke magana, lokaci ɗaya ya ɗaga muryar shi. Idanun shi kawai da ta kalla suka sake sa ta zulumi, sai a lokacin ta tuna waye fa Abdallah. Ta rintsa ido tana jin zafin matsar da ya yi wa yatsunta kamar zai karya su, ya kuma ƙi saki. "Meye ne Abdallah?" Mami ta faɗa tana ɗan leƙo da kanta. "Babu komai," ya ce. "Ko baka jin daɗi ne?" Mami ta tambaye cikin ƴar damuwar jin sautin muryar shi ya canza lokaci guda. "I am fine," ya faɗa a taƙaice. "Okay, to ku kashe wayoyinku," ta ce mishi bayan ta koma ta zauna daidai kan seat ɗinta. Sai da ya fara hucewa da kanshi sannan ya sakar mata hannu, zuwa lokacin tuni ta fara share ƙwalla don azaba. Jin hannun take kamar ba a jikinta ba sanadiyar taruwar jinin da ta ji yana mata. Tuni har jirgin ya daidaita a sama, da ƙyar ta janye hannun tana yarfar da shi tare da faɗin jin ya sake ta daga ɗaurewa da zugin da yake mata.
Ko da aka tambaye su abin da za su ci, kasa ma magana ta yi, tana ji yasa aka kawo baƙin kofi aka ajiye musu, ita kam ko kallo ma bai ishe ta ba. A hankali suke sauka daga jirgin ɗaya bayan ɗaya, gaba ɗaya ƙafafunta sun mata tsami, ga hannunta na damunta. Ita ce a gaba, Abdallah a bayanta, Mami a bayan shi. Rashin ƙwarin jiki ya sanya ƙafar ta harɗewa, ta tafi lu za ta faɗi. A tsorace Mami ta ce, "Subhanallah, Abdallah, taro ta." Tuni ya tallafo ta ta dawo jikin shi. "Kin zame mana kaya wallahi, dama so kike a rungume ki ɗin, an miki, hankalinki ya kwanta. Amma next time kika ƙara sai na yi maganin ki," ya faɗi yana ture ta daga jikinsa. Sannu Mami ke ta mata har suka sauka. Duk da yanayin rashin daɗin jikinta bai hana ta ganin ƙayatuwar garin ba. Gida ne mai hawa 20 cikin unguwar. Gini ne ƙawatacce mai kyau matuƙa, daga cikin hawa na takwas nasu gidan yake. Gida ne mallakin su Abdallah da suka siya da kuɗin su. Da fari falo ne madaidaici, sai corridor daga damanka wanda idan ka shiga zaka tadda kicin. Wani corridor ɗin ne yake kallon kicin ɗin, shi kuma ɗakunan bacci ne guda uku. Kowanne da toilet cikinsa, sai balcony ƴar ƙarama mai kyau daga fuskar kowane hawa na gidan, wanda ta nan kana iya gano ainihin cikin unguwar da layukan da kuke. An ƙawata shi da kyawawan kujeru guda huɗu da ƴan shuke. Ɗaki ɗai-ɗai kowa ya ɗauka. Tunda ta shiga ɗakin ta yi wanka, ta yi alwala, ta yi sallah, ta naɗe a gado sai bacci. Tun la'asar ɗinsu sai da aka kusa idar da sallar magariba sannan Mami ta tada ta ta yi sallah. Tuni sun yi oda ɗin abinci an kawo musu har gida, don haka shi kowa ya ci. Ba damar girki, an dai siyo ɗan abin da za su buƙata kafin su gama kwanakinsu, kamar ruwan roba, ƙwai, shuga da sauran abin da za su iya buƙata. Tana shirin ba su guri don ta je sun fara lissafe-lissafen siyayyar, Mami ta tsaida ta. "Maryam, gaya min da me da me kike so, don gobe insha Allahu za mu fita, bana son mu wuce kwana 4. Mu je mu yi kwana 10 ko 12 a Makka mu wuce gida, lokaci na ƙurewa." A kunyace ta ce, "Ba ni da zaɓi Mami, duk abin da kika zaɓar min yayi." Bata ce mata komai ba, ta miƙa mata takarda da biro, ta ce ta je ta yi mata list ɗin duk abin da take so, nan da 10 ko 11 ta zo ta kawo mata. Hannu biyu ta sa ta amsa ta koma ɗaki. Sai ta rasa me ma za ta rubuta, ba ta da layin ƙasar balle ta kira Raliya ko Hindatu su yi shawara. Wani tunani ta yi ta koma falo, nan ta same su yadda ta bar su, sai dai wannan karon sun yi kace-kace cikin takardu. Rubutu kawai kowannensu ya duƙufa yana yi. Gaskiya ne, ai dole a yi bikin da babu kamar sa. Ɗa ɗaya tilo, Maryam ta ce cikin zuciyarta. Ya aka yi Maryama, har kin gama? Mami ta tambaye ta bayan ta ɗago kanta ta maida kan rubutun da take yi. Mami, cewa na yi don Allah ko za ki ara min wayarki in ɗan kira gida? Ayya, ni ma kuwa bani da layin ƙasar nan, duk sanda muka zo sabo nake siya. Wancan faɗuwa yake, sai gobe idan Allah ya kai mu zan siyi wani. Har ta juya za ta koma ɗakin, Mamin ta sake kiranta. "Maryama, zo. Abdallah, na ga kai har ka haɗa naka layin, ara mata ta yi waya." Ya yi wani kicin kicin da rai ya saci idon Mamin ya harare ta. Kana ya ciro wayar daga aljihun trouser ɗin nashi ya miƙo mata. Ta miƙo hannu za ta karɓa. "Idan kin san wannan baƙin basamudan za ki kira da wayata ma, gwara ki yi tafiyar ki bar min abata. Don wallahi kika sake kika cinye min credit sai na zara a salary ɗinki. Dan shi na fuskanci baya da arzikin da zai iya biya na." Ya faɗa ƙasa-ƙasa yana kallon fefa ɗin hannun shi da yake yin rubutu. Sai ka rantse ba da ita yake ba. Murguɗa mishi baki ta yi bayan ita ma ta harare shi, kana ta cewa bai ganta ba. Shi bai san yadda ta tsane shi ba ne, idan banda lalura babu abin da zai haɗa ta da wayar shi ma. Ta loda numbers ɗin Raliyan ta kira ta, sosai ta ji daɗin shawarar da ta samu na abin da ya dace ta siya ɗin. Ta kira Hindatu, ta zaɓi abin da ita ma take so, sai ta rage nata ta haɗa da na Hindatun. Kasa jurewa ta yi, don haka ta saka numbers ɗin Abdulrahim ta kira shi. Sun taɓa hira sannan ta kashe, tana shirin ajiyewa wani kiran ya shigo. My sugar ta gani a rubuce. Ta zuba wa numbers ɗin ido tana kallo, sai ta taɓa baki sannan ta yi rejecting. Ci gaba aka yi da kiran, ita kam ba za ta tashi ba sai ta gama rubutu duka abin da za ta rubuta ɗin ta fita gaba ɗaya. Kiran ya ci gaba da shigowa ba ƙaƙƙautawa, tsaki ta ja ta janyo wayar ta ɗaga, kana ta kara a kunne. Kada a cika mana kunne, mai wayar baya kusa. Duk ta ji an yi, kana ta ji an ce "Okay" ƙasa-ƙasa. Wayar ta mata kyau, ta ɗan juya ta a hannunta.
Garin cire lock ta taɓa gurin pictures, ɗaya bayan ɗaya ta dinga bin folders ɗin tana kallon. Abin da ya ɗaure mata kai, ganin hotunan Abdallah da 'yan mata kala-kala. Tana kalla tana taɓe baki. Wannan guy ɗin ɗan garari ne, wai shin ma ina yake haɗuwa da 'yan mata haka zuƙa-zuƙa? Yadda yake nunawa he was always busy. Ta shafe aƙalla awa guda har ta so shagala, duka hotunan babu na ya iya wanka kam, babu ja a wannan. Tana iya bashi maki 100% cif. Alarm ɗin agogon ɗakin ya nuna ƙarfe 10n dare ya tunasar da garin sauri ta manta bata kashe folder ɗin picture ɗin ba. Ta kwashi takardar ta fita falon, shi kaɗai ne yanzu sai gun da mamin ta zauna, da alama yanzu ta tashi kuma ba daɗewa za ta yi ba. Jin fitowar ta bai sanya shi ɗaga kanshi ba, wayar ta miƙa masa, kana cikin cool voice ɗinta ta ce, "Na gode." Ya amshi wayar, bai ko dube ta ba, sai da ya buɗe screen ɗin ya ga inda ta shiga sannan ya ce, "Awa ukun da kika kwashe wayar na gurin ki, hoton mutum ɗaya dama kika tsaya kalla?" Ya tambaye ta idonsa cikin nata. Ta ɗan zaro ido tana duban wayar, sai lokacin ta kula hoton shi ne a kai. Ya yi kyau cikin shigar suit, yana murmushi, da alama ba a ƙasar aka ɗauki hoton ba. Bata kai ga cewa komai ba mami ta shigo falon. "Kin gama, Maryamu?" "Eh," mami ta faɗa tana miƙa mata takardar. Ta karɓa tana dubawa kuma tana ƙoƙarin zama kan kujerar. "An gaishe ki, Maryam. Duk tsawon awannin nan iyaka kaɗai waɗannan abubuwan kika rubuta? Sun yi kaɗan," ta ce tana sake ƙarewa takardar kallo tana girgiza kai. "Kararki ta yi yawa, dama na san ba iyawa zaki ba, je ki kawai, zan yi amfani da wannan ɗin da kuma waɗanda na rubuta." Tana murmushi ta juya ta shige ɗakin. Ta bar su nan suna ci gaba da lissafe-lissafe.
Ta riga su tashi kamar yadda ta riga su kwanciya. Su sai yanzu suke nasu baccin gajiyar. Kafin su farka har ta kammala breakfast ta ci nata, sai ta yi zaune a falo tana kallon abinta cikin riga da wando na Pakistan orange da baƙi. Ya mata kyau kuwa sosai. Takun da ta ji shi ya ja hankalinta, Abdallah ne ke fitowa sanye da riga armless da wando three-quarter. Fuskar nan a haɗe kartif, ya ƙarasa gaban freezer ya ciro fresh milk da ta haɗa ta yi sanyi balle robar, ya ɓalle robar ya soma sha. Bai fi rabi ba ya ajiye saman freezer ɗin ya nufi kicin, sai gashi da plate da cup. Mamaki ta yi, yau da kanshi ya zuba, bai ko nemi ta zuba masa. Lalle da alamu yunwa ce ta koro shi ma. Za ya zo yana wani ciccin magani kamar wanda wani ya zage shi. Can gefe guda ya samu ya zauna ya fara break ɗin, duk sai ta ji kamar ya cika falon. Zaman ya daina mata daɗi. Neman dalilin da zai sa ta bar falon kawai take yi, don ba ta buƙatar ko ƙanƙanin zama inuwa ɗaya ta dinga haɗa ta da shi ko na minti ɗaya ne idan ba lalura ba. "Ke," ta ji ya ce, sai ta yi banza da shi kamar bata ji shi ba. Ta fuskanci wani jan bala'in yake nema da ita tunda suka taho. Ita kuwa ko dan daraja da kunyar mami ba za ta bari su raba abin faɗa. "Baki ji kashedin da na miki jiya ba kenan, sai da ka kira wani da phone ɗina. Ko? To ki ga ruɓaɓɓen saurayi kada ya kuma kiran number ta, don ba sa'an shi ba ne ni." Ya miƙe yana ɗauke cup ɗin tea ɗin tare da barin plate ɗin a gun. Bai kai ga shiga corridor ɗin ba suka yi kicibis da mami tana fitowa da hijabi jikinta. Ƙafar ta sanye da slippers. "Mami, ina zaki?" "Zan sauka ne floor na ƙasa mu gaisa da maman Farida. Jiya kaga ban samu na shiga ba saboda gajiya. Please mami, ki taimake ni, kada ki ce wa Zinat tare muke. Wallahi kika bari ta sani to fa na bani kafin mu bar ƙasar nan. Nacinta sai ya sa na rame. Ango kuma da rama mami, ai babu kanta, kada ta koro miki ni ta ce na mata rama da yawa." Dariya ma ya bata ganin irin maraicewa da yayi. "Ka maida ni kakarka Allah Abdallah. Kakannin naka ma ka shafa musu lafiya, a kaina abin yake ƙarewa. Ni dai Allah ya kusa raba ni da alaƙaƙai, gwara ka yi auren ko kunnuwa da idanuna za su huta da ganin 'yan mata. Ka shirya kafin na dawo mu fita da wuri, so nake a yau a gama siyayyar baki ɗaya."
Ta yi gaba suka gaisa da Maryam ta fita. Ta yi zaton ya shige ɗakinsa, tana zuwa suka yi kicibis a bakin ƙofa. Tana murɗa handle ɗin ɗakin da ƙoƙarin shigewa ciki ta ji ya ce, "Kika sake mami ta miki tayin fita kika ce za ki bi mu wata siyayya, sai na ƙarasa targaɗen da na miki jiya." Wuf ta shiga ɗakinta ta saka muƙulli ta ɗan ɗaga murya, "To babana." Sannan ta ja tsaki. Gado ta faɗa cikin jin haushinsa, dama ita ba ta sha'awar zuwan. Da dai ba da shi ɗin za su je ba shine, amma in dai da shi ne zamanta a gida ya fiye mata daɗi. Ƙofar ya tsaya yana kallo.
Ɗan ƙaramin murmushi irin na gefen baki ya suɓuce masa, ya ciji leɓensa na ƙasa kaɗan, kana ya tura ƙofar nashi ɗakin ya shige, ya cire kayan jikin shi ya faɗa wanka.